Sai su zo Suriya, Lebanon, zo Maghrib, Morocco, wasu har Saudiya, su ɗauki karatu wajen malamai a masallatai, kuma da suka a Andalus, sun zo ƙasar Andalus, Cordoba, Qurtuba, sun shiga masallacin Qurtuba, sun ɗauki ilimi. Kai da in za a yi rubutu na zamani wanda ake yi da shi, yare na zamani shine Larabci a Turai. Ita aka san sa mutum as-sayyid, as-sayyid, saboda ya ɗauko ilimin addini a wajen Larabawa. Yana turancinsa, yana faransancinsa ko jamanci, sai saka kalmar Larabci, alama ce muta'allim, mai ilimi. To sai kasance da su koma ƙasarsu sun kafu, muddin mun karanta wajen sati, hukumominsu suna funding ɗinsu, suna ba su kuɗaɗe, su ba su tsari, ba su kasuwanci ba, ba su sana'a ba, ga kuɗaɗen karatu, ga kuɗin littattafai, ga kuɗin abinci, ga kuɗin tufafi, ga gida kantame mai an tsara masa, kawai bincike zai. An so masa littattafai a ƙasashen musulmi an aje masa, me zai yi? Sai ɓanna kawai, ban ce ilimi mai ɓanna kawai zai. To da haka daga har suka buɗe universities ɗinsu, ya kasance ilimi ya koma wajensu. To da aka zo lokacin mulkin mallaka, suna so su kama malamai, yaye ɗalibai daga hannun malaman da sai kora a masallatai, ya za su yi? Har suka buɗe makarantu, suka kwashe littattafan masallaci suka kai shi library, suka gina wannan library. Suka zo da inji mai buga littattafai akan a tarbuta da hannu da biro, ga photocopier machine wanda zai buga littafin. An samu ci gaba cikin lokaci kalilan, sai a yi 10, 20, 30. Wannan ko sai aka ba sau ɗaya ya sake gama, ya sake kuma, sai a yi sati, wata 2, wata 5 ba a gama ba. Ya suka zo da mai ɗakin sahafa wajen yin magazin da jarida. To aka zo aka ɗauki mutane su koma ɗaki, aka samu su kujeru da teburi suna karatu. To sai zama cewa suna da hannu a cikin ɗalibai kenan. Sai suka dinga aiko da scholarships ta hanyar embassies ɗinsu ko ta hanyar masu mulkin mallaka. Wane mutafawwiq ne, ya iya Larabci, mai ƙoƙari ne, yana gane abubuwa, wannan zai amfanu. Sai su ɗauke su kai shi Ingila ko Faransa ko Germany. In ya zo yana buƙatar koyon yare, bai iya yare ba, sai su haɗa shi da wata jajawur da wata yalwa, sai ta koya masa. Daga sai su fara soyayya, daga sai ko ya aure ta ma, daman an kafa ta, an ba ta wannan dabarar yadda za ta mallake shi, ta koya masa wannan ra'ayin. Ta gane musulunci sa ma babu tabbas. Kamar da wannan ke faɗa, Hussein Ali, ai shi bai gane musulunci ba, shekara 14 ya Azhar bai gane musulunci ba. Nace sha sha tinki da kiki, shekara 14 malaman Azhar na masu ilimi bai gane musulunci har sai da je Germany bai gane musulunci. Wato ashe musuluncin da muke Azhar duna musulunci duk ba daidai ba ne, shine abin da ke so faɗa. To saboda haka lallai sun nuna dama, sun ba da scholarship kuma sun biya mutane, suna funding. Yanzu duk masussukan nan funding ɗinsa ake. Malam Abdul Jabbar da ya zo shi funding ɗinsa aka dinga yi, kaga wani littattafansa guda 500 ko 600 alal misali. Ƙaton labirari. Sai ga mutum bai da rumfar kasuwa, ba aikin gwamnati, ya ake samun wannan kuɗi? Ga ɗinki kullum iri ɗaya. Ɗinki zaka je ɗinki 500,000, ɗinki miliyan a jikinka kai kaɗai. Bacin miliyan nan ka raba shi makwabta nawa za su ci abinci a ciki? Ɗinkin ma sai ka rasa mai aiki, mai ɗinkin baya zuwa sallah ne da yake ɗinka wannan kayan. Da shi samu lokaci ɗinka wannan kayan. Mafiya fannin aiki. Fannin aiki. Kaga mutum ko mura baya yi mana. Kumatunsa kullum yalo. Mota zindimemiya. Ga ideas, ana baka idea. Har gaya masa ake ga abin da zaka faɗa ga wuri a koya masa don ya faɗa da Hausa. Kuma wasu Laraba ne wallahi. Wasu kuma wannan ne Isra'ila ne masu Larabci. Su zo gari da sunan musulunci amma ba musulmi ba. Dan Allah ta wannan ƙasa. Akwai maganganu da dama amma za mu tsaya ne insha Allah. Ko tambayar? طيب أقول قولي هذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله كم gobe insha Allah.